Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin taimakon Allah zan gabatar da wani ɗan taƙaitaccen bayani akan tsantsar amfani da itacen runhu da geza suke da shi ga lafiyar jikin ɗan adam. So amma kafin mu yi nisa a cikin shirin, ina ba da haƙuri ga wato Hausawanmu mazauna ƙasashen waje, domin waɗannan itacen da zan faɗa itace ne irin namu na gargajiyar Hausawa, wato runhu da geza. Duk inda Bahaushe yake ya san wane itace ne wanda ake kira da suna runhu. Haka kuma a majority an san wane itace ne wanda ake kira geza. Ko da baka san shi a ido ba, to za ka san shi a suna. Babu shakka shi dai runhu wani itace ne mai matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Bari mu fara da ganyensa. Ganyen runhu ana amfani da shi wajen tsayar da jini. Mutum ne ya ji rauni sai jini yake ta zuba, ana son ya tsaya ya ƙi tsayawa, sai a samu ganyen runhu a daka tare da baƙin gawayi, sai a shafa wajen raunin nan ko a barbaɗa. In Allah ya yarda jinin nan zai tsaya kuma raunin zai kame a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Sannan ganyen runhu yana da matuƙar amfani wajen magance matsaloli irin na sanyi, musamman sanyi wanda yake na jiki, sanyi wanda yake haddasa ƙuraje ko makero ko amosani irin na ka da makamantan haka, matsaloli dai da suke fitowa kan fata. Akan kwaɓa ganyen runhu da ruwa sai a shafa a gurin da matsalar take, bayan kuma wani lokaci kamar minti 30 zuwa awa 1 sai a wanke. Idan amosanin ka ne, sai a riƙa jiƙa ganyen runhu da jar kanwa ana wanke kai da shi. In Allah ya so ya yarda za a samu muwafaƙa a cikin al'amarin. Sannan abu na gaba, kamar abin da ya danganci hudar runhu, ko dai shakka dai babu, wato ya kasance shi ganyen runhu yana magance matsaloli na sanyi. To hudarsa fa, wato furensa, furen runhu shi ma yana da irin amfanin da yake da shi a tare da ɗan adam, especially wato musamman a ɓangaren al'amura da suka shafi wato farin ciki ko kuma daɗaɗa zuciya. Idan mutum yana fama da yawan ƙunci da ɓacin rai da damuwa, to ya samu furen runhu ya riƙa turarawa yana shaƙar hayaƙinsa. Idan mutum yana fama da matsala da ta danganci wato kamar rashin zaman lafiya a gida, ko kuma wani abu dai mai kama da irin haka, ko saɓani tsakanin wasu mutane, to akan daka hudar runhu a sa ta a cikin turare mutum ya riƙa shafawa a jikinsa. To in Allah ya yarda ana samun farin ciki da soyayya da yardar Allah. Sannan ko da yake kar in zurfafa a ɓangaren runhu, za mu sake dawowa in hali ya yi. Yanzu ɓangaren geza zan yi magana a kai. Geza ganyenta yana matuƙar maganin sanyi irin na mara, kuma yana kawar da dattin mara. Kawai daka ganyen ake a yi garinsa a riƙa tafasawa da ‘yar jar kanwa ana sha. Yana kawar da matsaloli na ciki wanda suke da alaƙa da sanyi. Haka ma saiwar geza, ita ma tana Maganin irin waɗannan matsalolin, kuma tana kawar da wato zafin mahaifa wanda ke sawa mace da ta ɗau ciki baya ɗaukar lokaci sai ya riƙa ɓarewa. To ana son a samu saiwar geza a riƙa tafasawa da jar kanwa tana sha ba dare ba rana. In Allah ya yarda ana samun sauƙi daga wannan matsala. A taƙaice dai waɗannan itatuwa guda biyu suna da ɗimbin amfani ga lafiyar ɗan adam. Lokaci ba zai bar mu mu yi komai dalla-dalla ba, sai dai mu ɗan taƙaita abin da ya samu. In Allah ya yarda za mu haɗu wani lokaci mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.